Ubangiji Subhanahu wata'ala ya fifita ɗa namiji akan ƴa mace da abubuwa da dama. Ubangiji ya fifita ɗa namiji akan ƴa mace da ƙarfin gangar jiki da kuma ƙarfi na hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Fama ra'aytu naqisati aqlin wa dinin aghlabu li rajulin dhi lubbin min kunna." Ban taba ganin wata halitta mai raunin hankali da raunin tunani wacce take mafi saurin rinjayar ɗa namiji mai hankali ba sama da ku ya mata. Kasancewar ƴa mace halitta ce mai raunin hankali, halitta ce mai ƙarancin hangen nesa, Ubangiji Subhanahu wata'ala bai sanya igiyar aure a hannunta ba, domin kuwa a raunin hankalinta da rauninta ta iya sakin aure a duk lokacin da ranta ya ɓaci. Kasancewar mafi yawan mata idan ransu ya ɓaci hankalinsu ɓata yake. Hakan ce ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taƙaice igiyar aure a hannun ɗa namiji, domin ɗa namiji ya fi ƴa mace hangen nesa. To amma duk da haka a wasu lokutan ana zaune lafiya, kawai sai tsautsayi ya gifta, sai ga shi ma ɗa namijin ɓacin rai ko kuma yawan laifukan da matar take masa ko wani gatse da take masa, sai hankalinsa ya gushe, sai ya ɗanyen aiki. Sai bayan ya yi sakin ne sai kuma ya dawo yana neman fatawa a wajen malamai, ya za a yi, yaya aka yi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke na saki shine at-talaqu bi ta'liq. Mutum ya ta'liqu talaq. Me ake nufi da ta'liqu talaq? Mutum ya ce da matarsa, in kika ƙetare ƙofar nan kin saku, ko kuma in kika sake kika kaza a bakin aurenki. Menene hukuncin irin wannan sakin? Duka bari in haɗa ku da Dr. Bashir Aliyu Umar domin ya baku amsa cikakkiya game da wanda ya saki ta irin
Sannan wani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah gafarta wa malam, ya ƙara lafiya, tsari da ɗaukaka, amin. Ubangiji Allah ya ƙara wa hajiya lafiya, amin. Malam, mata ta ce nace da ita idan ta je ta tada yarinya ta akan hukuncin da nake mata, to bakin igiyar aurenta. Sai ta je ta aikata haka, kuma ni na yi haka ne don tsoratar da ita daga aikata abin da na hane ta da shi, ba wai don ina da niyyar haka a zuciyata ba. To malam, ya hukuncin aurenmu zai kasance? Ma'ana auren yana nan babu saki, ko auren baya nan kuma da saki nawa? Allah ya taimake mu, ya ma kariya da kariyarsa, ya maka riko da hannayenka, amin. A wannan ta'aliƙin, in mutum ya rataye saki, in mutum ya rataye saki, saki yana afkuwa. In mutum ya ce idan kika yi abu kaza to kin saku, to idan ta yi ta saku. Sai dai idan ya yi ne da niyyar da zummar rantsuwa, rantsuwa ta saki, wanda yake shi kuma abu ne wanda dole sai ya koma ya zuwa ga niyyarsa, kuma sai an samu ƙarina da take nuna kan cewa rantsuwa yake so. Amma zahiri wanda duk ya sanya ya rataye saki da sharaɗi, idan sharaɗin ya afku, saki ya afku. Illa iyaka a cikin irin wannan halin za a tambaye shi igiya nawa da ya ce bakin igiyar aurenki, me yake nufi? Igiyar gaba ɗaya ko ko igiya ɗaya ko ko igiya biyu? To niyyar za ta yi amfani a cikin wannan. Ma'aurata a guji ta'liqit talaq. Ma'aurata a guji ta'liqit talaq. Ita fa mace Allah bai sa sake a hannunta ba, saboda ita zuciya take bi ba hankali take bi ba. Saboda haka idan kana tsammanin za ta yi tunani ko za ta ji tsoron ka kace in kika yi kaza a bakin aurenki, wallahi sai ta yi. Kuma daga baya ta zo ta ce, daga baya ta zo ta ce, waya yanzu da gaske kake? Eh, bayan an riga an yi. Saboda haka namiji, kai da aka sa abin a hannunka, ka fahimci yadda mata suke, kada ka rinka irin wannan lafazin. Akwai hanyoyi da yawa da za ka yi. Wai shi namiji, wai shi gani yake yi shine iyakar ƙurewarsa na ya hana ta. To in kika yi haka a bakin aurenki, yana ganin kan cewar auren wani abu ne a wajenta, sai ta fita din. Kuma daga baya ta zo ta yi nadama, kai ma kuma ka yi nadama. Saboda haka kada ka yi saki, kada ka yi amfani da lafazin saki akan abin da baka da iko. Ko ka ce ma matarka, na mallaka miki igiyar auren naki, ki abin da kike so, sai ta ce na saki kai na saki uku, kuma ta saku in ka mallaka mata. Sai dai in ka ce na mallaka miki, ce sai ce to ai ba duk uku na raba, ba duk uku na baki ba, ɗaya na baki.
Duk a guji wayannan abubuwa, a guje su. Muna fama da mushkilar saki, musamman abin takaici masu sabon aure, kaga an yi aure wata ɗaya, wata 2, in ka ji an zo wai an yi saki. Saboda yawanci gaskiya akwai rashin horarwa akan hukunce-hukuncen aure wanda yake ba ma yi. Gaskiya ba ma yi a cikin al'ummarmu. Da an ɗan fara a nema mata, to wanda suka fi cancanta a yi musu ma maza ne. Malam, ina cikin matsanancin hali a yanzu. Na samu saɓani da mijina wanda har ya haifar da saɓani tsakanin iyayenmu mata, kuma ni ce ban kyauta masa ba. A halin yanzu mun sasanta kanmu, muna zaune lafiya da mijina. Mahaifiyarsa ta haƙura ta yi mana fatan alkhairi, amma mahaifiyata ta ƙi haƙura, ta ce sai ya sake ni. Mijina da mahaifiyarsa sun ba ta haƙuri. Duk wanda muke zaton za ta ji maganarsa sun mata magana, amma ta ƙi haƙura, ta ce lallai sai na bar gidan, idan ba haka ba za ta tsine min, kuma ba ita ba ni har abada. Gashi mahaifina ya rasu, kuma muna da yara 4 da mijina. Malam, wallahi ina cikin matsanancin hali. Shin zan bi umarnin mahaifiyata ne ko kuma zan ci gaba da zama da mijina? A huta lafiya. To ainihin ba zai yiwu ki bi umarnin mahaifiya ba, tunda saki ba a hannunki yake ba. Ko kin ki zama a gidansa kin tafi, za ki zauna cikin saɓon Allah ne, na za ki zamanto nashi mace wadda ta yi mijinta tawaye. Idan mace ta fita daga cikin gidan mijinta ba tare da izininsa ba, mala'iku suna tsine mata har sai ta dawo. Saboda haka ba zai yiwu ba ki bi umarnin mahaifiyarki a nan wajen, ba zai yiwu ba ki bi umarninta, saboda in ta ce sai miji ya sake ki, sai ba yadda za ki sa ki tilasta wa miji ya sake ki. Sai dai abinda kawai za ta yi idan har ta dage haka, sai dai ta ce kawai sai dai a je a kai ƙara a yi hulu'i, a je a kai ƙara a yi hulu'i. To amma kuma saboda me za a yi hulu'i? Tana zaune lafiya da mijinta, gashi suna da 'ya'ya 4. Hakika wato iyaye ya kamata a ji tsoron Allah, ya kamata ya waje ba a ji tsoron Allah. Ana sanya iya idan mutum a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi mahaifi yayin da bai yi adalci ba wajen kyauta ga 'ya'yansa, ya ce yanzu kana so su zamanto masu daidai wajen nagarta gare ka. To in kaga wannan ishara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyaye suna da matakai da za su ɗauka da za su sa 'ya'ya su zamanto masu nagarta, masu biyayya gare su. Daga cikin wannan shine kada su kallafa musu abin da ba zai yiwu ba. Idan mahaifi ya kallafa, idan mahaifi ko mahaifiya ta kallafa ma ɗa ko 'ya saɓan Allah, ba zai yiwu a yi musu ɗa'a ba a nan wajen. Sa'ad ibn Abi Waqqas da mahaifiyarsa ta ce masa ba za ta ci abinci ba har sai ya daina zuwa, har sai ya fita daga addini. Ya ce mata kin san ba kowa ya san yanda nake cikin mai biyayya da nagarta ga mahaifiyata, amma da za ki samu rai guda 100 a rinka cire su ɗaya bayan ɗaya har ɗarin nan su ƙare kan na bar addinin nan nawa, ba zan bar addinin ba. Saboda haka in za ki ci abinci ki ci, in ba za ki ci ba kuma ki shi kenan. To ba a ce a yi ma mahaifiyar ba, a cikin mai tambaya ba a ce ta je ta gaya wa mahaifiyarta ba irin wannan ba, tunda ni shi na Sa'ad ai batun kafirci ne, ba a ce ta je ta faɗa ba, amma a ci gaba da ƙoƙari tare da mahaifiya ta nuna mata fa yanzu za ta so ta yi abin da mala'iku za su tsine mata. In ta ce ta fita, in ta ce in ta yi mata biyayya ta fita daga gidan mijinta ta dawo gida ta zauna ta yi yaji, to gwargwadon zaman nan da take na yaji tana cikin tsinuwar mala'iku idan mutuwa ta zo ta same ta a wannan halifa. Kuma wanda ya mutu akan abu haka ba za a tayar da shi, za a tayar da ita a cikin annashi wadda wato ta yi tawaye ga mahaifinta, ga mijinta. Wallati na takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. To wannan Abin da fa aka hana fa kenan, Allah ya ce ga matakan da za a bi ga wadda ta yi. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da wannan mahaifiya, kuma ya sanya ta, ya sanya rahama a cikin zuciyarta. Kuma ita kanta matar, ina janyo hankalinta wannan ya zamanto mata darasi. Ba duk saɓani ba ne da zai faru tsakanin mace da namiji za a bar iyaye su sani, saboda ku abin zai faru gare ku, ku manta, ku dawo kamar ba ku yi ba. Su kuwa wannan yana nan tare da su, tunda ba sa nan lokacin da za ku shirya, ba sa nan lokacin su ga baki ɗaya ba da su kuke rayuwar ba, su suna aiki da abin da kuka gaya musu ne, sai su zauna a kansu. Ko ka nemi babu nasikh wal mansukh tare da su a nan wajen, ko ka nemi ka yi nasikh ba zai gogu ba, wannan abin yana nan. Saboda haka maganinsa kar a gaya musu, kar a bari su sani. Yanzu gashi irin wannan, ita matar ita ce, ita mai tambaya ita ce mai kuskura, amma har aka bari abin ya kai ya zuwa ga iyaye suka sani, kuma wannan abin ya zo ya zamanto yanzu an zo an shiga cikin halin kakanika. Allah ya sanya muku kyakkyawar mafita, amma ba a da'a ga makhluki a cikin saba ma mahalicci. Wallahu ta'ala a'lam.
To fa ma'aurata, wajibi ne a yi haƙuri. Kada a sanya saki ya zama shine takobin da zai tsinke matsaloli idan sun taso a kowane lokaci a gida. Akwai hanyoyi da dama da namiji zai bi ya ladabtar da matarsa, ya koya mata darasu don kada ta sake aikata laifin da ta aikata. Ba dole ne sai ka saki matarka ba, za ka iya ladabtar da ita ta gane cewa wannan abin da ta yi ba daidai ba ne, kaza da ta ƙi shi ne daidai. Akwai dabaru da dama da ake bi waɗanda sai idan abu ya ta'azzara ne abin ya ƙi yiwa. Wani daga cikin matakan har da sulhu, iyaye da mahukunta su shigo. Idan duk wannan ya ta'azzara shine ma ake tunanin watakila a iya yin sakin. To amma matsalar halin da muke ciki a yanzu, sakin aure ya zama ruwan dare. Wani ma dama tsokanar matar yake yi da ɗan zance kaɗan wanda za ta faɗi abin da yake da zafi, ta fusata, daga nan ya ce ta je ya sake ta, duba da kasancewar ga halin da al'umma take ciki. A kwanakin baya wani bawan Allah ya yi yunƙurin sakin matarsa a inda yake neman shawara ta. Duk hujjojin da ya kawo ba su zama hujjoji karɓaɓɓu ba. Gaba ɗaya na yi masa nasiha, duk ta inda ya bullo sai in bai nasiha, in ya ga na yi nasiha ta nan sai ya ƙara kawo wani laifin. Dole dai so yake saki matar tasa. Babban abin da na ja masa kunne shine idan mutum ya gaje yin haƙuri ya saki mata, to Allah yana jarraba sa da santa da kishinta. Kana sakinta za a ɗora ma wata masifar soyayya da wani masifar kishi ta yadda zaka ji duk duniya baka so kowa ya kula ta. To fa duk ran da aka ce ta yi aure, watakila zaka kwana baka yi bacci.